Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzun nan muke samun labari da ɗumi sa cewa wani mutum da yake magana a halin yanzu Allah ya yi mai rasuwa a hannun masu garkuwa da mutane. Aƙalla yau wajen sati guda kenan da masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da waɗannan mutane. Shi dai wannan na gefen wanda baya magana shugaban jam'iyyar APC ne na yankin su a yankin local government ɗinsu. Shi kuma wancan mutumin da yake magana shi kuma shugaban ƙungiyar Izala ne a ƙauyensu, wanda yanzu haka 'yan bindiga suka kama su suka yi garkuwa da su, suka buƙaci sai an biya su kuɗin fansa. Ana tsaka da cinikin ne Allah ya anshi rayuwar wancan ɗayan wanda yake magana. Daman a cikin bidiyon da suka kama su 'yan bindigar ya roƙi da a yi mai afuwa a ƙyale shi ya koma cikin iyalansa, domin kuwa ba shi da lafiya kuma kullum ta Allah yana shan magani. Yayin da 'yan bindigan suka kama shi suka kuma yi garkuwa da shi suka ƙi sakin shi, inda daga bisani kuma da suka ga rashin lafiyar ta tsananta sai suka je suka siyo musu magunguna domin su rinƙa sha. To yanzu haka dai Allah ya karɓi rayuwarsa a hannun 'yan bindigar. Yanzu wannan ɗayan shine ya rage wanda ake nunawa da bindiga, ba wanda yake matsowar ba, wanda yake sanye da cikakken riga bulu shine ya rage a hannun 'yan bindigar. Shi kuma ɗan siyasa ne kuma shugaban jam'iyyar APC ne na yankinsu, wanda a cikin wani bidiyo an hango shi yana yi wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kamfen. Tun dai asali su abokanan juna ne wanda tun suna yara suke abokanai, kuma duk inda za su je tare za ka gan su. To sai dai yanzu kuwa Allah ya ƙaddara sun faɗa a hannun masu garkuwa da mutane. Kuma magana ta farko da suka fara yi shine da a taimaka a taimake su a anso su daga hannun waɗannan mutane, domin kuwa suna cikin halin rashin lafiya a cewarsu. To a yau kuma sai aka samu sanarwa daga bakin 'yan bindigar cewa Allah ya yi wa wancan ɗayan rasuwa, yanzu kuma wannan shi ma yana hannunsu yana cikin wani mawuyacin hali na rashin lafiya, inda kuma al'umma suke buƙatar da a taimaka a hanso su daga hannun waɗannan mutane. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan mutane, ya kuma zaunar da ƙasar mu lafiya, ya haɗa kawunan mu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.